Assalamu alaikum Nigerian, da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Muna yi ma Allah godiya, an yi zaɓe ba wani tashin hankali, an yi zaɓe an ƙare. Wannan abun alfahari ne kuma abun farin ciki ne a gare mu. Muna ƙara ma Allah godiya. To, shugaban ƙasa dai wanda zai hawa, wanda Allah ya ci da mu dai fatanmu ka mu adalci a rayuwa. Ka dubi Allah, ka dubi girman manzon Allah dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku duba, ku tsaya, ku natsu, ku san abin da za ku yi ma talakawa. Ku san abin da za ku yi ma talakawa. Ku san adalci idan kuka yi ma talakawa, kamar kun yi ma kanku ne. Tun da ka ce kana so ka yi shugabanci, to ka san da cewa nauyi ne Allah ya ɗora maka, kuma Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Wannan haka ne, ba makauta, wannan sai ta faru. Duk wanda Allah ya ba shugabanci sai Allah ya tambaye shi akan shugabancin da ya ba shi. To mu dai fatanmu wanda Allah ya ci da aka ce shi ne ya hau mulkin ga, abin da muke fata ya kawo ma ƙasarmu ci gaba. Ya yi ayyuka na alkhairi wanda ko da ya kau a tuna da shi a sami albarka. Allah sarki, Allah ya ji kan Baba Tandja, Allah ya rahamshe shi, ikonka Allah. Yanzu ga shi bawan Allah sai dai labari, amma ya yi abin a zo a gani. Kuma da ya yi ba ma ko shi ci amfanin abin ba. Waɗanda suka ci amfanin abin daban, amma suka ƙi ma Nijar komi. Allahu akbar, Allah kenan. To, Allah da ya sa wanda zai hawa mai tausayin talakawa ne, mai tausayi ne a rayuwa ta wanda zai taimaka mutane kuma wanda zai sa a samu abubuwan more rayuwa. Kada ka zo ka shige ka hau karagar mulki ka mance da talakawa, ko ka shige can ka mance da 'yan ƙauye, ka mance da irin rayuwar da 'yan ƙauye suke yi, baka san halin da 'yan ƙauye suke ciki ba. 'Yan ƙauye da kuke gani, wallahi, wallahi tallahi suna da buƙatar taimako gare ku shugabanni. Amma yanzu in ka lura, yau aka ce maka ana siyasa, wallahi ba a sati ba ga wani ya zo ba. Ga su nan su cika ƙauye da suna yawo da motocinsu ɗibga-ɗibga cikin ƙauye. Amma da zarar an gama wannan zaɓen sai a kwashe shekara 4 ko 3 ba ga ba shegen da zai taka ƙauye. Ba wani ɗan iska da zai taka ƙauye. Da suna ya ce bari in koma, akwai mutanen ganin ƙauye sun taimake mu lokacin da muke neman zaɓe, sun taimake mu, sun jefa mana ƙuri'a, bari mu taimake su. Babu, ba ka gani sun zo an yi haka. An mance da ku, ku 'yan ƙauye. To ku tuna yanda kake ɗan birni, ka ɗauki kana ganin muhimmancin kanka, shi ma ɗan ƙauye haka yake ganin muhimmancin kai ne. Duk guda ne. Ku duka ba duk guda ne a wajen Allah. Mu abin da muke so, dan Allah da Annabi, idan wanda Allah ya ba wani shugabanci na Nijar, ƙauye babu ruwa, ni ba zan fasa faɗi ba, kullum sai na faɗi wagga matsalar. Ya kamata a ce ƙauye an masu famfuna. Ya kamata a ce ƙauye an samu masu wuta. In ma group group ne, in ma énergie énergie ne, ya kamata a masu wannan. Likitoci, ya kamata ƙauye a masu likitoci bila adadi. Wanga uku ma aka ma ƙauye, wallahi ɗan ƙauye ya san an tuna da shi, ya san an kula da shi. Yau shekara 10 muna neman wanga abu mu sami, ba a same shi ba ƙauye. Sannan kuma haraka ta birni, kuna iya ku yi kamfanuka, kuna iya ku yi abubuwa wanda za ku kawo sauƙi ga al'amarin kasuwanci. Za ku iya kuma in kuka duba harkar shago, wannan kasuwa ta Maraɗi ko ta Damagaram ko ta ina, duka da yawan kasuwannin da ake yi. Ku diba ku gani sun yi tsada.
Ina da 'yan kayana na jaka 150. Na zo na kama shago, an gwabza mini kuɗi. Kenan in shagon nan ban samu wata kasuwa, kaga duk 'yan kuɗin da nake samu ma ga hayan nan za su ci. Nan ma yana akwai buƙatar taimako wannan wurin. Ya kamata ku rage shaguna a ku yi su a sauƙaƙe yadda kowa duk yadda kake da ɗan ƙarfi za ka iya kama shago kana kasuwarka. Sai ka ga kamun wani lokaci Allah ya taimake ka ka zama wata tsiya. Amma ga dama ta ka zo babbar kasuwa cikin kasuwa ka sa ka naka kaya, to ba ka iya saboda ɗan jarin ka ɗan yake ne kuma shago ya yi tsada tsaya. Ya za a yi? Sai ka kama shago. Kenan ka ga nan kai talaka ba rabonka ciki. Ko babu rabonka ciki nan wurin. Kenan ma nan wurin ya kamata a ce kun taimaka ku yi wannan gyara. Ko amma kowa ya zo ba ya tunanin wannan abu ba ku kawai na ku ku zo kuna cin karenku ba babbaka. Kun mance da abin da kuke yi. Eh? Ya kamata ku bar manciya da abin da kuke yi. Nauyi ne kuka ɗaukan ma kanku. Me yasa kuke manciya shugabanni da Allah? Sannan ku kuma duwa, wallahi ku ji tsoron Allah. Sai mu saka nan wurin mu yi nema mu tai gida da kun gama da 'yan kaya na ƙwarai sai a ce buɗe jakarka, in baka buɗe ba ma in ma buhu ne sai su sa wuƙa su yanke su fasa shege. Da sun ga 'yan kaya na ƙwarai sai a ce ɗauko kawo nan wurin. Kuna anshe mutane kaya, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wani shekara 5, wani shekara 3, wani shekara 1 ka zo kana 'yan wahalarka. Ka sai ƴar sayayya ka sai 'yan kayanka masu kyau da 'yan turamin ka da mene. Sai ka zo ga bakin duwan su maka baƙar tara ko ka bar kayan ko ka biya tarar dole. Wasu nan suke barin kayansu sai ku saida. Kuma inda akwai adalci a rayuwa, wallahi tallahi Nijar bai kamata a ce mutum zai karta ta ɗan ƙasa a ce wai sai ka biya kuɗi. Ni na taɓa ganin wannan abun ba Nijar ba. Nan dai nan Ghana ban taɓa ganin ana haka nan ba. Karta taka ta ɗan ƙasa yanda ka ga an ba da wanga kartuka na zaɓe bana da yake ni ba ni na aka yi. Amma ina gida na je na ba da sunana kuma an ɗauki hotona, amma da suka hito ba ni gida. Amma na labarin kuma an kai min takarda na wai yana gida. Sai a ce wai sai ka ba da kuɗi wai a maka karti kana matsayin ɗan ƙasa. Eh, saboda Allah. Nan ma bai dace da wannan abu ba. Kamata ya duk ɗan ƙasa a mai karti ko da kuɗin shi ko ba da kuɗin shi. Bai kamata ma a amshi kuɗinka ba saboda karti. Karti dai ya kamata a ce amma ita kyauta. Amma za ka je ka yi karti wai a ce sai ka biya kuɗi. In kuka mana karti kenan kyauta, in kuka mana ita kyauta, in kun gama ba da ita ba to ku mana tara. Idan kuka mana tara kenan mun san kun mana kyauta aka maka ita, amma kaya suka ka ci yanzu ba ka da ita kenan ka raina mutane. Ku mana tara wannan ba laifi ba. Na yi karti kwanaki ta shekara 5. Da ta shekara 5 to ina nan ta gama aiki, ina nan cikin Ghana ta gama aiki. Na tahi na zo bakin Malabil. Wani ɗan banza duwani ya tare ni, wai ta gama aiki. Na ce to na ji ta gama aiki amma ai duka duka wata guda ne ta ɗan ƙara da aikin da ta gama. Wata guda ne ya hau sama. Na ce amma ka gani ai wata guda ne ya hau sama. Ta gama aiki na gani ni ma na san ta gama aiki to amma menene tunda yanzu Allah ya sa na dawo gida ina ma sabka ina zuwa gidan Allah da zan sake ta. Na yi ta bashi haƙuri wallahi ya ƙi haƙuri. Na yi bashi haƙuri ya ƙi haƙuri. Shikenan aka mani tara aka bani 'yar takarda ta. Na tayi. 'Yar takarda ma nan na sake ta cikin mota ma ta faɗi kuma na zo can wancan na gaba kuma ya hidda musu. Na gwada musu ta ƙare aiki. Na yi ta ba su haƙuri suka ƙi kuma nan ma sai da na biya. Saboda Allah yana adalci haka nan matsayina na ɗan ƙasar Nijar. A ce an mun adalci a rayuwa. Ka san dai nan wurin kawai dai na dai ba su amma ni ban bar abuna ba sai Allah ya yadda mu haƙina. Sun sani kuma haram suka ci.